بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 2 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan goma shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine kuma majalisinmu na 149 cikin tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi daga kan aya ta 204. Bismillah mana Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai daga cikin mutane wanda mazancansa yake baka sha'awa a rayuwar duniya, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, yana kuma shaidar da Allah akan abin da yake cikin zuciyarsa, wa huwa aladdul khisam, alhalin shi mai tsananin husuma ne. Wa idza tawalla, idan ya juya baya, wa idza tawalla, idan ya juya baya, sa'a fil ardi, sai ya yawo a cikin ƙasa, li yufsida fiha, sai yayi ta yawo a cikin ƙasa domin yayi barna. Wa yuhlika al hartha wan nasl, ya hallaka amfanin gona ko shuke-shuke, wan nasl, da kuma dabbobi. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan aka ce da shi ka ji tsoron Allah, akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai izza, jiji da kai, ya kama shi tare da saban Allah. Fa hasbuhu jahannam, To jahannama ta ishe shi. Wala bi'sal mihad, kuma tir, lalle tir da wannan shimfiɗa. A baya can Allah subhanahu wata'ala ya ambaci mushrikai ƙarara waɗanda ba su da wani rabo ko kaɗan a lahira, wanda ya ce wanda suke cewa rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Allah ka ba mu a duniya, amma ba su da wani rabo ko ya yake a lahira. Sannan Allah ya ambaci muminai waɗanda suke kwaɗayin hasana a nan duniya, suke kwaɗayin hasana a lahira. Rabbana atina fid dunya, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To sai kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambato wasu wato gungin mutanen daban, wata tawaga ta wasu daban waɗanda ba su da rabo a lahira, amma a nan duniya suna nuna wa mutane cewa su ma suna da kwaɗayi game da lahira. Allah ya faɗe su ya kuma kawo muminai waɗanda ya bayyana halinsu, waɗanda suke ikhlasi tare da neman yardar Allah subhanahu wata'ala da fifita rayuwarsu ta lahira akan rayuwarsu ta duniya. Su ne wanda Allah ya faɗa a ayoyin da za su zo gaba, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Idan aka kula ayoyin da suka gabata waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya mutum ayyukan hajji a cikinsu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nanata taqwa, wato tsoron Allah a ciki, har ayar da muka karanta ta ƙarshe inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ubangiji ya nanata taqwa, ce wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ku yi taqwa, ku ji tsoron Allah, ku sani za a tattara ku zuwa ga Allah. To dan muka dubi cewa dukkan ibadu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana a cikin wannan addini namu na musulunci, babban abin da ake so haifar wa mutum shine taqwa, shine ya samu tsoron Allah. Domin wannan tsoron Allah shine zai gyara masa zuciya, shine zai haska masa ruhinsa, kuma wannan abin da zai samu na haske a cikin ruhinsa shi zai sa ya riƙa ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ya riƙa kuma hararo falalar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya masa. A cikin ayoyin da suka gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana neman duniya, mutum ya nemi duniya ta hanyar da ya dace, wannan baya cin karo da takawa, baya cin karo da tsoron Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin mutanen kirki ce su ne waɗanda suke addu'a, suna roƙon Ubangiji ya ba su hasana a nan duniya, ya ba su kuma hasana a lahira. Samun hasana a duniya, wato samun amfanin duniya ta hanyar da ta dace, wannan za ta taimaka wa mutum ma wajen samun wannan takawa ko tabbatar da wannan takawa. Amma mutumin da zai raja'a ya maida duniya ce kawai a zuciyarsa, ya maida duk faɗi tashinsa duniya ce ya sa a gaba, baya tunanin lahira, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana cewa wannan ba shi da rabo a lahira, domin a nan duniya ya maida rayuwarsa ta zama irin rayuwar dabbobi, wataƙila ma gara rayuwar dabbobi. Ruhinsa, zuciyarsa bata haskaku da hasken imani ba, sannan hankalinsa bai samu wato ya aiwatar da shi ta hanyar da ta kamata ba, bai aiki da tunaninsa wanda zai hada ta da tsoron, zai hada shi da tsoron Allah ba. To kasancewar abin da mutum yake faɗa da baki, wato ita taqwa a zuciya, mahallinta ko mazauninta shine zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna kirjinsa, yana cewa tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nan. To babu abin da zai iya nuna maka abin da yake cikin zuciya, tunda mutum baya iya sanin abin da yake cikin zuciyar wani. Allah subhanahu wataala shine alimun bi zati sudur, shi kadai ne ya san abin da yake cikin zukata. Don haka maganar fatar baki kadai ba za ta iya nuna wa mutum, ba za ta iya tabbatar da menene a cikin zuciyarsa ba, sai ayyukansa sun bayyana, su ne za su faɗakar, su za su bayyana ya ina mutum yake, a cikin wane kaso yake, cikin wanda abin da yake faɗa a batan bakinsa ya yi daidai da abin da yake cikin zuciyarsa, ko kuma bai yi daidai da abin da yake cikin zuciyarsa ba. Wato abin da yake faɗa a fatar bakinsa gashi kamar tsoron Allah ɗin ne, amma kuma a zuciyarsa babu tsoron Allah. To shine Ubangiji subhanahu wataala a nan yake nuna mana cewa maganar baka kadai Bata isa ta nuna cewa ga inda mutum ya sa gaba ba. Dole ne sai an yi la'akari da irin aikinsa. Aikinsa shi zai fassara abin da zuciyarsa take kunshe da shi, ba wani abu daban ba. Allah ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, daga cikin mutane akwai wanda zancensa yake baka sha'awa, yake birge ka, fil hayatud dunya, a rayuwar duniya. Malamai sun yi saɓani wajen batun dalilin saukar wannan aya, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, har zuwa ƙarshen inda muka karanta da kuma ayoyin da za su zo gaba, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. To wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa ta sauka ne akan wani mutum da ake kira Al-Akhnas ibn Sharik. Al-Akhnas ibn Sharik, kamar yadda Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim suka ruwaito daga Ismail ibn Abdurrahman as-Suddi, yake cewa wannan ayar ta sauka da gangane da Al-Akhnas ibn Sharik al-Thaqafi, wato mutumin Da'ifa ne, mutumin Bani Thaqif ne, amma yana da ƙawance, yana da alaƙa da ƙabilar Banu Zuhra, wanda su ne abin kawunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, danginsa na wajen uwa. To suka ce ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan Madina, ya nuna masa cewa shi ma ya musulunta. Ya yi ta wasu bayanai a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sha'awa. Yana cewa shi ba abin da ya kawo shi illa musulunci, musulunci kawai ya kawo shi, kuma Allah ya san da gaske yake, ba wani abu ya kawo shi ba sai musulunci, kuma da san Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo shi. Don haka yana shirye da ya ba da dukkan wata gudunmawa wajen ya ga cewa an ciyar da addinin musulunci gaba, an ba wa musulunci kariya. Ita maganganu irin wannan masu daɗi yana yi, kuma yana rantsuwa, yana Allah ya san cewa da gaske nake, Allah ya san gaske nake. Shine Allah ce wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi, yana shaidar da Allah akan abin da yake cikin zuciyarsa. Suka ce yayin da ya fita daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bi ta wajen gonan wasu gonaki na musulmi, sai ya sa musu wuta ya ƙona su, ya samu wasu jakai su ma na wasu musulmi ya ƙona su. To shi ne wannan ayat ta sauka. To wannan athar ɗin athar ne mursal, saboda shi Ismail ibn Abdurrahman as-Suddi ba sahabi ba ne, bai riski wannan abu ba. Sannan Ibn Atiyya, malamin tafsirin nan mai littafin Al-Muharrar al-Wajiz, ya soki wannan ruwaya da cewa babu inda aka samu cewa shi Al-Akhnas ibn Sharik ya ma musulunta, saboda haka babu batun musulunci nan, kuma ruwaya tana nuna cewa ya zo ya musulunta. Sai wasu suka ce wannan ayar ta sauka ne gangane da munafukai, kamar yadda Ibn Ishaq a cikin littafin Asira da Imam Tabari a cikin tafsirin sa da Ibn Abi Hatim suka rawaito da kyakkyawar salsala zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa yayin da abin da ya samu irin rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin runduna ta leƙen asiri da Annabi sallallahu ba ta abin irin runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, wacce daga cikin su hadda Khubayb, wanda abin da suka kashe Qurayshawa suka kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wa wasu ƙabilu da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ƙabila da ake kira Udal da wata ƙabila da ake kira Alqara. Sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mutanensu sun karɓi musulunci, saboda haka suna neman a tura musu wasu wanda za su je su karantar da su musulunci, su ilimantar da su, su fahimtar da su menene abin da yake kansu na musulunci na wajibi da abin da yake na haramun su guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya mutane 10, ya ce to ga waɗannan mutane 10 su je su karantar da jama'ar ku. To ashe su waɗannan ƙabila wasu ne suka zugo su. Akwai ƙabilar Huzail waɗanda aka kashe wasu manyansu a lokacin yaƙin Badar. Saboda haka suna tunanin ya za su ɗau fansa, sai suka zuga su cewa ku je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yaudare shi da maganar musulunci, idan ya haɗo ku da wasu musulmi domin su zo su karantar da ku, shikenan mu kuma za mu kawo hari mu ƙwace su, in ya so mu je mu ɗau fansar waɗanda aka kashe namu a yaƙin Badar. To saboda haka suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su mutum 10. Mutanen nan 10 da ya haɗa su da shi su je su same su, ya shugabantar musu da wanda ake kira Asim ibn Thabit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ne shugaban su. To suna tafiya a hanya kawai sai wata kabila, kabilar Banu Lihyan, kawai sai suka fito suka kawo musu hari, suka shiga Harbin su da kai musu sara da sauran, sai suka hau duwatsu saboda ba su da yawan da za su iya tsayawa a kare kansu. To sai suka nuna cewa su sauko za su ba su aman, wato za su ba su aminci, ba za su taɓa su ba. Sai shi shugaban su ya ce shi ba zai yarda da wannan magana tasu ba. To ƙarshe dai a nan dai suka ƙi sauka, aka yi ta fafatawa dai, a taƙaice har aka kashe mutum bakwai daga cikinsu, sai uku ne, sai mutum biyu ne suka, uku ne suka yi saura. Ukun da suka sauko sai suka fahimci cewa ashe ba da gaske ba ne, ƙarya suke yi, sai suka yi ƙoƙarin su sayar da su ga Ƙuraishawa. To a nan ne dai suka shiga fafatawa, aka kashe ɗaya daga cikin ukun, biyun kuma aka kama su, da cikinsu akwai Khubayb ibn Adi, wanda aka je aka kashe su, aka sayar da su ga wasu gidaje da suke cike da haushin an kashe musu nasu a yaƙin Badar. Zaka suka kashe su a madadin wai waɗannan nasu da aka kashe. To wannan abin da ya faru shine sai ya kasance wasu daga cikin munafukai, ji Abdullahi dan Abbas ya ce sai wasu daga cikin munafukai suka riƙa cewa ya waiha haula'il maftunin halaku hakaza la hum qa'adu fi buyutihim wala addu risalata wala addu risalata sahibihim. Suka ce ya abin takaicin waɗannan mutanen da aka fitine su, wato aka jarrabe su, gashi nan sun halakar da kansu, in ji munafukai. Haka kawai sun je sun jefa kansu cin halaka, su ba su samu sun zauna a gidansu sun kuɓutar da rayukansu ba, kuma saƙon mutumin nasu ma ba su iya isarwa ba. Saboda sai suke yi musu dariya suna cewa sun cuci kansu. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, ji Abdullahi dan Abbas, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Shin mutane akwai wanda suna magana tiryan tiryan irin yadda za su riƙa faɗar musulunci da imani da taimako da waye da waye, abin zai baka sha'awa. Amma wa yashhadu Allah ala ma suna ma kafa hujja, suna shaidar da Allah cewa da gaske abin da suke faɗa. Haka su ne Allah subhanahu wataala yake magana a nan. Saboda kaga kenan Ubangiji subhanahu wataala cikin ayoyin da suka gabata, aya farko wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, an yi magana kafirai kenan tsantsa. Sannan wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, mu'minai kenan. Sai kuma wa minan nasi man yu'jibuka qawlu fil hayati dunya, munafikai kenan. Saboda kamar an faɗi duka kasa-kasan guda uku kenan. To wasu daga cikin malamai suka ce ayar tana magana ne akan kowa da kowa, ta shafi munafikan, ta ma shafi cikin mu'minan wanda za a same su da irin wannan halin. Wannan shine kaulin Qatada da Mujahid da Arrabi ibn Anas da Ata ibn Rabah da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, kuma shine abin da Kathir ya rinjayar cewa ayar tana magana ne akan dukkan wani wanda zai riƙa furta musulunci da bakinsa har ma yana rantsuwa, amma kuma a zuciyarsa ba haka ba, ayyukansa suna warware abin da yake faɗa da bakinsa. Ibn Atiya yana cewa wannan shi ya fi zacewa, saboda ayar gaba da ta zo wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, ai tana nufin dukkan wani mujahidi wanda ya ba da rayuwarsa da dukiyarsa dan Allah, wani aya shi take nufi. To haka nan wannan ya nuna cewa to ayar da take baya ita ma tana nufin dukkan wani wanda zai zama ya ɗauki wannan ɗabi'a tashi. To ɗabi'ar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, min nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, ɗabi'a ce ta munafikai. To kuma ba wai wasu munafikai ba ne da aka ce su kaɗai ake nufi, ana nufin dukkan wasu munafikai. Saboda waɗancan munafikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka riƙa nuna munaficin su abin nan, suka riƙa nuna imanin su a fili, sannan kuma a zuciya suna ɓoye kafircin su, sun shiga cikin ayoyin. Su ne farkon waɗanda suka fara shiga. Sannan dukkan wasu wanda za su zo daga baya wanda za su iya siffantuwa da wannan sifar, to dukkan su sun shiga cikin wannan aya. Wa minan nasi, min ɗin nan tana nufin ba'dun nas, daga cikin wasu mutane. Tana iya yi wa mutum ɗaya ne, tana iya ya zama mutane da yawa. In ya inganta Sharik ibn al-Akhnas din ne, to min din tana iya ɗaukan shi. In kuma sauran mutane kamar munafikai da sauransu duk za su shiga ƙarƙashin wannan min din. Kamar kuma shi ma ismul mawsul man yu'jibuka, man ɗin nan shi ma yahtamilu al-amrayn, yasduqu ala al-mu'ayyan wa yasduqu ala fariq. Saboda haka duk za su iya shiga ciki. Man yu'jibuka qawluhu, maganarsa ko zancensa yana baka sha'awa, yana baka mamaki.
Wasu daga cikin malaman nahawu ko malaman lugar larabci suna cewa idan a larabci mutum ya ce a'jabani kaza, to abin yana magana ne akan abin da yake mai kyau. Ce a'jabani kaza, abu kaza ya bani mamaki. Amma idan ya ce ajibtu min kaza, ina mamakin kaza, to abin mara kyau ne. In abu mai kyau ne ya ce a'jabani kaza, in abu mara kyau ne ya ce ajibtu min kaza, abu kaza ya bani mamaki, wato ya birge ni kenan, ya bani sha'awa. Ajibtu min kaza, ina mamakin kaza, wato bai yi mun ba, bai yi kyau ba, bai dace ba. Shi yasa idan mutum ya ce a'jabani qawlu fulan, maganar wane ta bani sha'awa, ta bani mamaki, wato ta bani sha'awa a larabce, inda yayi wannan sigar a'jabani qawlu fulan, to yana nuna kenan maganar ta yi masa daɗi, ta masa kyau, sai ce a'jabani qawlu fulan. Amma idan maganar ba ta yi masa kyau ba, sai ce ajibtu min qawli fulan, na yi mamakin maganar wani, idan maganar ta zan ba ta da kyau. Wa minan nasi man yu'jibuka, daga cikin mutane akwai wanda zancensa yake wato baka sha'awa. Wa ake magana da shi? Ko dai ana magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar irin waɗanda za su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Wato irin waɗanda za su zo idan ka gansu, irin tsarin jikinsu da irin shigarsu da irin yanayinsu, kamanninsu zai baka sha'awa. In suna magana za ka tsaya ka saurare su, su zama su ake nufi. Ko kuma ana nufin dukkan wani ma wanda zai saurari wannan magana ya fahimce ta, to shi ake nufi da wannan kaful khitab din. Kai da dukkan wasu wanda za su saurari wannan magana, daga cikin mutane akwai wanda maganarsa, zancensa zai baka sha'awa. Saboda haka maganar ba ta takaita akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dukkan man ya ta'atta lahu al-khitab, duk wani wanda in an yi magana zai fahimci magana, to da shi ake. Saboda haka wannan kuma shi yafi gamewa a bisa uslubin Qur'ani, ko da an wajjaha, an fuskantar da zance zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma manufar dai ana nufin kowa da kowa wanda zai saurari wannan maganar, to da shi ake. Allah ce man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Fil hayatid dunya wannan zarf ne, yajuzu an yakuna muta'allaquhu yu'jibuka, sai zama yu'jibuka, wato daga cikin mutane akwai wanda zancensa yana baka sha'awa fil hayatid dunya, amma fa a nan duniya kadai. Wato waɗannan munafukai waɗanda suke nuna musulmi ne su nuna kalmar musulunci a baki, su nuna suna da sha'awar musulunci, kamar yadda Allah yake cewa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in suka haɗu da mu'minai su ce mun fa yi imani. Wato wannan mamakin ko kuma abin sha'awar da kake gani baya wuce nan duniya, amma a lahira zaka gane ba abin sha'awa ba ne, domin zaka ga jahannama ce makwancinsu, nan ne za a yi musu shimfiɗa. Fa hasbuhu jahannam, kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshe, jahannama ce za ta ishe shi. Saboda haka zai iya yiwa yu'jibuka ana abin nan fil hayatid dunya yana da alaka da yu'jibuka, zai iya yiwa kuma yana da alaka da qawluhu, ay qawluhu fil hayatid dunya yu'jibuka. A cikin wasu mutane waɗanda maganganunsa akan harkar duniya za ta baka sha'awa. Wato in yana magana akan harkar duniya ba zai yadda ya kutsa cikin harkar addini ba, dai in ya shiga cikin harkar addini to kare ba zai ci ba. Amma in yana magana akan harkar duniya to duk zai kalallame ka, saboda ka ya cika ka da maganganu har kai kanka ya baka sha'awa. Yana maganar duniya da irin yanayin rayuwar duniya da yadda za a tara kuɗi da yadda za a alkinta su da hanyoyin kula da dukiya da ko hanyoyin tattalin arziki, da yadda za a gina rayuwa, da za a gina al'umma, da yadda zai baka labarin siyasar ƙasashe, ƙasa kaza da ƙasa kaza. To zai taimaka wannan maganar, istahwaza ala qalbik, shikenan sai ya ci ƙarfin zuciyarka, shikenan sai ka ga 'yan duniya suna karkata zuwa gare shi, ta fara musu tasiri. Wannan idan aka dubi tarihin wasu manya-manyan masu laifuffuka na duniya, za a ga irin wannan hali, irin wannan yanayi a bayyane yake a zahiri a cikinsu. Wasu da yawa daga cikin 'yan siyasa, da yawa daga cikin 'yan boko aƙida, za ka ga cewa in suka zo suna maka labarin yadda za a gina rayuwar al'umma ta yi kyau, mutane su ji daɗi, kowa a raba dukiya, kowa ya samu, ya riƙa baka wasu lissafe-lissafe da wasu alƙalumma, sai kai ka nutsu kai ta sauraren shi. Amma Wataƙila sai ka samu waninsu baya ko sallah, baya sallah, in yana da dukiya baya zakka, ko same shi mashayin giya ne, majanaci ne, maciyin dukiyar marayu ne, in an bashi mukami ya cinye dukiyar talakawa. Za ka samu dukkan wata matsala in ana magana a kanta, in aka zo aka kawo shi sai ka cewa da an bashi to za a samu mafita, za a samu mafita. Wani ma ya riƙa cewa a bani, ij'alni ala khaza'inil ard, wani ma ce shi a bashi. To amma fa in aka bashi to fa ya fi kowa barna. A baki sai ka ji ya baka sha'awa, amma a aikace sai ka ga to in yazo yana maka magana wani ma haka je yana sa Allah a ciki. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, zaka je yana shaidar da Allah, yushhidu Allah, riƙa cewa Allah ya sani, Allah ya sani abin nan da muke faɗa haka muke nufi kuma haka zamu in mun samu kaza kaza kaza. Yana kawo cewa Allah ya sani, wanda wannan cewa Allahu ya alamu rantsuwa ce. Yayin da mutum ya ce Allahu ya alamu anni ka, Allah ya san cewa ni kaza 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 kaza, a gurin malamai rantsuwa ce. Yayin da aka ce Allah ya san ni gaskiya nake faɗa, to in ba gaskiya yake faɗa ba yayi rantsuwa akan ƙarya. Allah ya san cewa zan yi kaza zan yi kaza, in ya ƙi ya yi ƙarya, saboda ya rantsi bisa ƙarya. Allah yana faɗa mana game da ƙissar waɗannan manzanni da Allah ya tura zuwa wata alƙarya, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Suka ce rabbuna ya'lam, ubangijinmu ya san cewa lalle mu manzanni ne zuwa gare ku. Wannan rantsuwa ce. Larabawa sun san wannan. Wani yana cewa alaysa Allahu ya'lamu anna qalbi yuhibbuka ayyuhal barqul yamani, cewa Allah ba ya san cewa zuciyata tana son ka ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai, musamman malaman ahnaf, cikin maganganun malaman ahnaf da na gani, wasu suna cewa wannan Allahu ya'lamu akadu min al-yamin, ya fi ma mutum ya ce wallahi ko tallahi ko billahi lazi, ya fi. Har ma ta kai wasu daga cikin malamansu, wasu daga cikin malaman fuqaha na al-hanafiyya suna cewa mutumin da ya ce Allahu ya'lamu alhalin ya san ƙarya yake ya yarda. Ce Allah ya san kaza kaza alhali ya san ƙarya yake, suka ce ya yarda domin ya jingina wa Allah jahilci. To ko da ba mu ce ya yarda ba, to yana nuna dai bai damu da addini ba. Ko da ba mu ce ya jingina wa Allah jahilci ba, to irin wannan magana magana ce da ba a san tana fitowa ba sai daga bakin munafukai. Su ne yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah a tunaninsu da waɗanda suka yi imani. To saboda haka yayin da zai rantsuwa da harshensa, ya bayan ya yi magana mai daɗi mai zaƙi mai daɗin sauraro, sannan ya rantsuwa da harshensa, to wannan yana nuna cewa yana da'awar cewa abin da yake cikin zuciyarsa ma haka yake, ba ƙarya yake yi ba, kuma yana yin haka ne domin ya samu yardar waɗanda yake magana da su. Ya halifuna billahi lakum liyurzukum, ce suna muku rantsuwa da Allah domin su yardar da ku, domin su samu yardar ku, su samu karbuwa a wajen ku, su samu ƙuri'ar ku da sauransu. Allah ce wa huwa aladdul khisam, alhalin shi mai tsananin husuma ne, mai tsananin jayayya ne. Wannan aladdu yana nufin shadidul husuma, sifa ce mushabbaha ba ismu tafdil ba ne, mai tsananin husuma ne. Aladdu mace a ce da ita ladda'u, da yawa kuma a ce da su lud, kamar da Allah ke cewa wa tunziru bihi qauman wa tunzira bihi qauman ludda, yani ka gargaɗi mutane masu jayayya masu tsananin husuma da shi. To irin waɗannan mutane akan same su a cikin kowace al'umma, kuma wani lokaci ba wai ɗaiɗaikun mutane ma suke yaudara ba, sukan yaudari ma al'umma gaba ɗayanta. In ka ga dama kana iya cewa wasu daga cikin kafofin watsa labarai suna ɗauke da wannan sifa da aka faɗa. Duk da kafofin watsa labarai ana iya samun abin da za a iya wayarwa da mutane kai, a iya musu nasiha, a iya musu ilimantar da su, a iya karantar da su, wannan duk abu akwai shi. To amma mafiya yawancin abin da ake samu shine yaudara. Yaudara, a yi fito da magana ka ji ta tiryan tiryan kamar gaske, amma babu abin da ake nufi da ita illa yaudara, illa a ƙunsa cutarwa a cikinta. To waɗannan galibi waɗanda suke tare da jahilci su ake yaudara da wannan. Ha, wannan faɗar Allah subhanahu wataala da cewa huwa aladdul khisam, shi mai tsananin husuma ne.
Mai tsananin jayayya ne, yana nuna maka cewa galibi jayayya bata cika haifar da albarka ba, bata cika haifar da wani abu mai amfani ba. Da wuya ne ka ga mutumin da za a bashi wato zai zama mai yawan jayayya cikin harkar ilimi, da wahala ka same shi ya iliminsa ya albarka. Sheikh Salih bin Uthaymeen yana cewa da wahala ka ga mutumin da aka ya zama a harkar ilimi shi jayayya ce kawai a gabansa, yana karatu ne don ya yi jayayya, ya ja da wannan, ya yi musu da wannan, ya ce wannan ba bai iya ba, wannan ba daidai yake ba, kaza kaza kaza. Da wahala iliminsa ya albarka, domin a jayayyar nan ba wani abu yake so ba illa kawai zancensa da maganar sai ya rinjaye, ya ci nasa, ya sama shine ya zama gaskiya. To kaga anan ne za a haramta masa albarkar ilimi. Wanda yake son bayyana gaskiya ko ya faɗi gaskiya baya buƙatar sai ya yi ta jayayya, sai ya yi ta rigingimu, ya tsokano wannan, ya taɓo wancan, ya zunguro wancan, baya buƙatar wannan. Ya faɗi abin da yake na gaskiya. Gaskiya mai sassauƙa a barci, wacce da an zarar aka faɗe ta to za ta zama tana da haske ita karan kanta. Shi yasa mala yake cewa, Ibnu Uthaymeen yake cewa zaka samu yawancin yan biɗa, zaka same su akan harkar biɗa su fi kowa jayayya, ganin cewa sai sun tabbatar da biɗa su. Shi yasa zaka samu ilimin su babu albarka a ciki. Sai ka samu mutum ya yi ta karance karance iri iri, ya karanta luga, ya karanta nawu, ya karanta balaga, ya karanta sarfu, ya karanta mantiki, ya karanta menene wane ne wane ne, amma kuma sai ka rasa wani amfani da ya a cikin al'umma. Bai amfanar da komai ba da cikin waɗannan ilimin mukan da ya abin. Saboda me? Saboda duk inda ya zauna ƙoƙarin kare wata biɗa da ya taso akan teki, ba ƙoƙarin ilimantar da mutane su san abin da yake wajibi a kansu, su san abin da yake haramun a kansu, su san yaya za su yi su bauta wa Allah, me za su yi su samu tsoron Allah, ya za su ji girman Allah a cikin zuciyarsu. Ba wannan yake tunani ba, kawai tunaninsa yadda zai kare gaskiyarsa, a kare ƙaryarsa da bidarsa. To saboda haka da duk wanda zai ga ya sanya jayayya a cikin zamaninsa, to da wahala ne ka samu cewa ya samu gamdakatar ko ya samu albarkar ilimi. Wanda kuma ya yi jayayyarsa a inda zai isar da wani saƙo na ilimi, ya yi isar da wani saƙo na gaskiya ba tare da ya mai da jayayyar, ba tare da ya mai da jayayyar ita ce ɗabi'arsa ba, to wannan ba laifi ya yi ba, musamman idan ya tabbatar da gaskiya ne ya rushe ƙarya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ce kayi kira zuwa ga ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau, sai ce wajadilhum, ga ja da su ta hanyar da tafi kyau. Al mau'iza sai Allah ya ce al hasana, al hikma Allah bai ce al hikmatul hasana ba, don duk hikima hasana ce, babu wata hikima mara kyau, ba a cewa hikima ce mara kyau. In dai hikima ce to tana da kyau, in ku habba ta da kyau to ba hikima ba ce. Saboda haka ita ba a ce bil hikmatil hasana ba, saboda ce waje ud'u ila sabilika bil hikma, al mau'iza wa'azi sai aka ce al hasana, saboda akwai wa'azi mai kyau, akwai kuma wa'azi wanda yake dan bumburutu ne ba da. Saboda haka shi sai aka sifanta shi da al hasana. Da aka zo wajen jidali shine ja'in ja, sai aka ce billati hiya ahsan, shi sai zama ba da hasana ba, bil ahsan, to hanya mafi kyau, ba wai kyakkyawa kadai ba, hanyar da tafi kyau, saboda gujewa mutum ya zama aladdul khisam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito daga hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cewa inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khasim, inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khasim. Mafi wato mutumin da ya fi zama wato abin ki gurin Allah subhanahu wata'ala, mutumin da Allah ya fi ki shine wanda yake al'alat, jayayya, al-khasim, mai yawan husuma, wannan shi Allah ya fi ki. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullah ibn Amr, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha, idza tumina khana, wa idza haddatha kadhaba, wa idza ahada ghadara, wa idza khasama fajara.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sifofi guda huɗu wanda duk suka kasance tare da shi to ya zama tsantsar munafiki. Duk wanda aka ya zan ya haɗa waɗannan sifofi huɗu to munafiki ne tsantsa. Wanda yake da ɗaya daga cikin sifofin nan guda huɗu to yana da wata sifa ta munafici har sai lokacin da ya batta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne idza tumina khana, in an bashi amana ya ci amana, yayi ha'inci. Wa idza haddatha kadhaba, in yayi magana yayi ƙarya. Wa idza ahada ghadara, idan an yarjejeniya da shi ya karya yarjejeniya, yayi yaudara. Wa idza khasama fajara, idan yana husuma ana rigima da shi to sai yayi fajirci, wato sai yayi rashin mutunci, zai kulla dukkan wata tsiya in dai rigima ta haɗo ka da shi to ba zai nemi haƙƙinsa ta hanyar da ya dace ba, sai yayi duk ƙulle-ƙullen da zai yi wa mutum sharri. To wannan shine idza khasama fajar. To wannan ɗabi'a ce ta munafikai wanda ya haɗa waɗannan sifofi guda huɗu, annabi ya ce kana munafiqan khalisan, ya zama munafiki tsantsa. Wanda yake da sifa ɗaya daga cikin waɗannan sifofi to ya samu wata sifa daga cikin sifofin munafici har sai lokacin da ya batta. Saboda haka akwai annifaqul amali tare da shi, wato a aikace yana yin aiki irin na munafikai. Imam Ahmad a cikin littafin Az-Zuhd da Abu Dawud shi ma a cikin littafin sa Az-Zuhd sun fitar da athar daga Abu Darda yake cewa kafa bika ithman alla tazala muhariban, wa kafa bika zaliman alla tazala mukhasiman, wa kafa bika kadhiban alla tazala muhaddithan illa hadithan fi dhati Allah azza wa jalla. Ce ya ishe ka kazan mai zunubi mai laifi, matuƙar dai ba za ka gushe ba kana ainihin cutar da mutane ta hanyar amfani da ƙarfi, ta hanyar amfani da makami, ta hanyar ba su tsoro, shine muharib, shine hiraba. Mutum ya zama yana ba mutane tsoro don ya cutar da su. To ba za ka gushe ba kana cakuɗe, kana haɗe da laifi matuƙar dai kana da wannan hali. Haka nan wakafa bika zaliman, ya ishe ka kazan cikakken azzalimi matuƙar dai Allah ta zala mukhasiman, ba ka gushe ba kana husuma, kai ne yau rigima da wannan, kai da wancan rigima da wannan. To ba yadda za a ce duk wanda kake rigima da shi kai ne mai gaskiya. In an ce kai rigima da mutum ɗaya ka zan da gaskiya, to ba zai yi a ce kana da mutum da rigima da mutane 10 ba, kuma duk a cikin 10 nan ba mai gaskiya sai kai kaɗai, da wahala ne. Saboda haka sai idan mutum ya zan marar gaskiya, ya zan azzalimi, to shine zaka same shi yana rigima da mutane daban-daban. Wa kafa bika kaziban, ya ishe ka kazan maƙaryaci. Allah ta zala muhaddithan, kazan mai yawan surutu, ko ina surutu kake, kana ta zance, kana ta maganganu, kuma ba magana da ta danganci Allah subhanahu wata'ala ba, wato ba magana da ta danganci addinin Allah ko faɗakar da mutane su ji tsoron Allah ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wannan da cewa wa huwa aladdul khisam, mutum ne mai tsananin jayayya, mai tsananin husuma. Wato jayayyarsa akwai ladat, alladat shine al'iwjaj, akwai karkacewa gaskiya, al'iwjaj an alhaq, akwai karkacewa gaskiya. Ibn Taymiyyah yana cewa masu irin wannan iri biyu ne, masu irin wannan jayayya. Akwai wanda zaka samu jayayyarsa da mutane yake yi domin ya kare kansa daga wata tuhuma ko wani kallo da ake masa, saboda kullum zai ta jayayya da jama'a, ya zai ya kare kansa. Ce akwai irin wannan. Akwai kuma wani jayayyarsa yana yi ne tsakaninsa da ubangijinsa. Ta yaya zai yi jayayya tsakaninsa da ubangijinsa? Shine koyaushe ta ƙoƙarin ya ba wa kansa uzuri cikin duk abin da yake, ya nuna wa zuciyarsa, ya kwantar da hankalin zuciyarsa cewa ta nutsu, ai shi ke da gaskiya, kuma abin nan fa da ake ta magana a kansa ai da kyakkyawan manufa yake, gashi barna ce, amma kuma sai ta ƙoƙarin ya nutsar da zuciyarsa cewa abin nan ai da kyakkyawan manufa yake, kuma ai Allah ya nufa, gaskiya yake, kuma shi ba zalimi ba ne, bai cutar da kowa ba, haƙƙin sa ne ko haƙƙin jama'a yake nema. To sai ta ƙoƙarin samarwa da zuciyarsa uzuri, zuciyarsa kuma ta ɓoye masa wani abu na son zuciya da yake cikinta, har ya zama mutum bai iya ganin abin da yake tattare da shi na son zuciya, bai iya ganin abin da yake tare da shi na karkacewa gaskiya. Kullum gani yake yi abin da yake yi ba wani ba matsala a ciki. In hasken gaskiya ya ƙoƙari ya hasko masa, sai nan da nan zuciyarsa sai ta nuna masa ba haka ba ne, kai ya rudu, yana nan kan gaskiya.
To wannan ita ce ash-shahwatul khafiyya. Ash-Shaddad ibn Aus yana cewa inna akhwafu ma akhafu alaikum ash-shahwatul khafiyya. Mafi abin da na fi jiye maku tsoro shine sha'awa, ɓoyayyar sha'awa. Sha'awa ce amma a ɓoye a cikin zuciyar mutum, baya nuna yana da ita amma kuma akwai ta. Abu Dawud da ya kawo wannan sai ya fassara shahwatul khafiyya da cewa hubbur riyasa, san shugabanci. Ba zai nuna cewa dan yana so ya shugabanci ba ne ko dan yana so a sallama masa ragamar komai ba ne, ya zama shi ake gani shine ake bi, amma kuma ƙarshe abin da yake cikin ransa kenan. To wannan ɗabi'a ce ta zuciya wanda Allah ya yi rantsuwa da ita cewa nafsin wa ma sawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda ka ita annafs takan zo ta zo da abubuwan da za su gurɓata ta. Saboda ka kowane mutum yana buƙatar ya zama yana wanke zuciyarsa kamar yadda yake wanke jikinsa, ya zan bai bar wani datti a jikinsa ba ko wani hamami ko wani wari. To haka zuciyarsa take buƙatar ya riƙa tsaftace ta, yana tsarkake ta. Annafs yana tsarkake ta. In ba haka ba to sai ta kai shi ta baro, sai ta kai shi ta baro. Inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabb. Zuciya ko rai mai yawan umarni ne da to wani lokaci annafs al'ammaratu bisu takan yi ƙoƙari ta ci galaba akan hankali. Shi hankali da Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum, in yana tafiya ba tare da annafs al'ammaratu bisu ta yi ƙoƙarin taɓo shi ba, to zai tafi ne a saiti, zai ta nuna mutum ne daidai. Shine amfanin Allah ya mutum hankali. Shi yasa zaka je yana ce afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Saboda in aka bar hankali shi kadai to zai ƙoƙarin nuna wa mutum inda ya dace, zai iya nuna masa wannan abin ya dace ko wannan abin bai dace ba. To amma annafs al'amaratu bisu ba ta bar hankali shi kadai aikinsa ba, za ta yi ƙoƙarin ta gyara masa abin da take yi mara kyau, dan shi kuma ya yi ƙoƙarin ya ba ta oki cewa eh to abin a haka daidai ne. Saboda haka shi kuma sai ya ta tunanin yana mata hujjoji domin ya kare ta. An gane ko? Saboda haka annaf al-aql al-insan, hankalin mutum tafe yake inda annafs ba za ta shiga cikin aikinsa ba, to zai ta aikinsa mai kyau, zai ta aikinsa mai kyau. To amma annafs ba ta ƙyale shi ba, duk abin da ta yadda da shi shine daidai, to za ta yi ƙoƙarin sai ta nuna masa cewa ta ɓoye masa munin abin, sai shi kuma ya shiga gaba da nema mata dalilai da uzurruka. Shi yasa har a lahira sai kaga mutum yudafi'u an nafsi, har a lahira wa yujadilu bil batil, yazo yana jayayya akan abin da yake gaskiya. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay, ala innahum humul kadhibun. Istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, su riƙa rantse masa kamar yadda suka riƙa rantse muku a nan duniya. Wa yahsabuna annahum ala shay, su riƙa tsammanin suna kan wani abu na gaskiya. Allah ce ala innahum humul kadhibun. Na'am, lalle waɗannan tabbas su ne cikakkun maƙaryata. Istahwadha alaihim ash-shaytan, shaytan ya ci ƙarfin su. Fa ansahum dhikrallah, sai mantar da su ambatan Allah. Ce ulaika hizbu shaitan, waɗannan su ne ayarin shaitan. Ala inna hizba shaitan humul khasirun, lalle ayarin shaitan su ne hasararru, su ne tababbu. Yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikun, ma kunna mushrikin. Allah yake wa nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tattara su gaba ɗaya, sun mana kulli ladina ashraku, sai mu ce mu waɗanda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina ababan tarayyar ku da kuke riyawa cewa su ne za su cece ku, su za su tsaya muku a gaban Allah, suna ina? Allah ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, sai ya zan ba wata fitina da za ta same su a lokacin face sai su buɗi baki su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, Wallahi ya Ubangiji mu, mun rantse da kai, mu ba mu taɓa zama mushrikai ba. Mushrikai ne fa, amma yau rantsuwa suke wa Allah kuma a lahira. A lahira. Shi yasa hadisai suka zo da yawa cewa a wannan lokacin Allah subhanahu wataala zai in jayayya su ta yawa, sai Allah subhanahu wataala ya sa ainihin ya rufe bakin nasu. Ubangiji subhanahu wataala ya sa jin su da ganin su da gaban su da fatan su su fito suna musu shaida da cewa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kuntum tastatiruna, me kuke boyewa cewa jin ku ko ganin ku ko gannan ku ko fatan ku su yi shaida akan ku, walakin zanantum, ku dai kuna tsammanin cewa Allah bai san da dama daga cikin abin da kuke aikata ba ne. Ce wannan kuma zato ne da kuka yi mara kyau da ubangijinku, ardakum, kuma wannan zaton shi ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirin, kuka wayi gari kuna ainihin hasara. Don haka Allah subhanahu wataala ya sifanta munafiki cewa huwa aladul khisam, mutane ne masu jayayya da husuma da ƙoƙarin kare kansu a duk lokacin da aka gano su suna yin wani abu na aika-aika ko kuma ake ƙoƙarin a bayyana su a fallasa su, to lokacin za su kowa fitowa suna zaƙin baki suna gyara maganganunsu don su nuna wa mutane cewa ba haka suke ba, har ma suna sa Allah a ciki, suna rantsa-rantsa na ƙarya da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da wannan a cikin a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. A kissar Tabuk, kissar yaƙin Tabuka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga yaƙin Tabuka, da yawa daga cikin munafukai ma duk ba su fita ba, sai kuma waɗannan mutane guda uku waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su ba dan suna munafukai ba, sai dan abin da zuciyarsu ta riya musu na su zauna su tsaya su yi aikin gonarsu su kuma huta, kuma ga rana ga tafiya mai nisa, kasu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. As-salatatu alladhina khullif, mutane uku da aka jinkirta baka karɓar tubansu. To sai kuma yara ƙanana da masu uzuri, tsofaffi da mata da marasa lafiya, waɗannan dama su kuma an musu uzuri su zauna ba sai sun fita ba. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai almunafiquna suka zo ya tazirun, suna ne bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam uzuri. Kowa ya zo ya yi ɗan bayanansa, ya faɗi ƙarerayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aiki da zahirinsa, abin da ya faɗa da bakinsa Annabi sai aiki da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kallafa mun sai na tona zukatanku ba. Allah bai kallafa masa cewa sai ya tona abin da yake cikin zukata ba, domin wannan Allah ne ya san wannan. Saboda haka a baki ya zo ya yi maganganu, ya faffaɗi abubuwan da yake so ya faɗa, Annabi ya saurare shi, to je ka, Allah ya gafarta maka, ya roƙa masa gafara, ya ce kuma tsakaninka da Allah ne, wa yakilu asra'irahum ila Allah, ce wannan kuma tsakaninka da Allah ne. To anan ne Ka'ab ibn Malik ya zo yake cewa wallahi ya Rasulullah, law qa'adtu bayna yaday malikin min mulukil ardi laqadirtu an akhruja min sakhati. Yace ya manzan Allah, na rantse da Allah, da za a kai ni gaban wani sarki daga cikin sarakunan duniya ana tuhumata, ya yi fushi da ni, to ina da abin da zan faɗa in kuɓutar da kaina daga fushinsa. Ya ce inni utitu jadalan, an bani ƙwarewa wajen jayayya, ina iya jayayyar da ko a gaban wane ne zan iya kuɓutar da kaina. Haka a yanzu ba a gaban sarki nake ba, ba wani sarake ne a gabana ba, yana gaban manzon Allah ne. Sai ce wala in haddathuka haditha sidqin tajidu alayya fihi inni la arju fihi afwa Allah. Yace in haddathuka haditha kadhibin, in zan gaya maka ƙarya, tarda bihi anni, in yi maka ƙarya ka yarda ka anshi abinda na gaya maka, ka yarda da ni. Yace la yushikanna Allah an yusqita alai, ba da dadewa ba Allah zai fushi da ni. Zan yi maka ƙarya kai ka yarda, amma fa zan faɗa cikin fushin Allah. Wala in haddathuka haditha sidqin, in kuma zan faɗa maka gaskiya, tajidu alayya fihi, da zaka ji haushi na saboda gaskiya ta, inni la arju fihi afwa Allah, ina tsammanin in samu afuwar Allah daga wannan. In gaskiya ce Na san zaka ji ba daɗi, amma kuma ina fatan gaskiya ta ta cece ni. La wallahi ma kana li min uzr, ya ce wallahi ba ni da wani hanzari da ya hana ni fita. Wallahi ma kuntu aqwa qattu wala aysara minni hina takhallaftu anka. Ba ni da wani lokacin da nafi jin ƙarfin jikina, ba wani lokacin da nafi jin yalwa ta dukiya ta arziki kamar lokacin da nake bin ka mun fita tare. A wannan lokacin na fi kowane lokacin jin lafiyar jikina, na fi kuma kowane lokaci wadata da zan yi guzuri in bi ka, amma kuma sai ban bi ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma hadha faqad sadaqa, amma wannan ya faɗi gaskiya. Kaga wannan hannunka mai sanda ne cewa sauran ƙarya suka yi, amma dai wannan shi gaskiya ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace masa na wannan lokaci. Daga baya Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansa saboda albarkar gaskiyarsa. Saboda ita gaskiya ba yadda za a yi mutum ya zama yana da gaskiya kuma ya kasance Allah bai taimaka masa ba. Yau ko a lahira Allah cewa yau mai yanfa'u sadiqina sidqu, ko a lahira ce za ta ceci masu gaskiya. Saboda haka a nan a duniya babu abin da za ka yi ka abin nan. Akwai wani malami Ibn Taymiyyah yana cewa duk sanda wani zai yi tafiya ya zo ya ce yi min wasiya, zan yi tafiya, yi min nasiha, sai ce ka zama mai gaskiya, ce ka zama mai gaskiya duk inda kake. Wannan gaskiya ta ishe ka komai, ta ishe ka a gurin ta ishe ka a gurin Allah. Saboda haka mutum ya san ba gaskiya yake kai ba, ya san bisa ƙarya yake, ya san ba shi da gaskiya, amma ya yi ta nuna wa zuciyarsa cewa yana da uzuri. Zuciyarsa ta nuna masa cewa yana da uzuri. Wannan abu ne da bai dace ba. Idan mutum ya yi zunubi a ɓoye tsakaninsa da Allah, to ya nuna wa Allah subhanahu wata'ala shi mai laifi ne, ya yi itirafi, ya rusuna gaban Ubangiji subhanahu wata'ala da zuciyarsa, ya neme shi gafara, ya tuba. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya karɓi tubansa. Fa inna Allah ghafurur rahimun tawwab. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai ne, mai tuba ne. In kuma ya yi laifinsa ne a fili, to ya fito fili ya tuba. In ya yi laifin a fili, to ya fito fili ya tuba. In ya kasance kuma ya bayyana azhara jamilan wa abtana kabihan, a fili ya bayyana abu mai kyau, a ɓoye kuma ya ɓoye wani abu mummuna, to taba fil batin min al-qabih, a ɓoye sai ya tuba daga wannan mummunan da yayi. Faman asa'a sirran ahsana sirran, wa man asa'a alaniyatan ahsana alaniya. Wanda duk yayi abu a ɓoye mara kyau, to ya gyara abinsa a ɓoye, a ɓoye kayansa, to je a ɓoye ya gyara. Wanda ya yi ɓarna a fili, to ya fito fili ya gyara ta. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. In dai mutum zai kyautata ya dawo ya mai kyau, to wannan duk za ta tafiyar masa da mummunan abu da yayi. Allah ce zalika dhikra lidh-dhakirin. Ce wannan wa'azi ne da faɗakarwa da tunatarwa ga waɗanda suke tunawa ko suke wa'azantuwa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da faɗar yadda aikin wannan mutum mai rantsuwa cewa shi mutumin kirki ne, shi gaskiya yake nufi, kuma shi taimakon musulunci zai yi, shi kaza, shi kaza, shi kaza zai yi. Allah ya nuna cewa ƙarya yake, banda jayayya ba abin da yake ransa, kuma barna ce da shi. Allah kuma baya san mabarnata. Shine nan gaba Ubangiji zai ce mana idza sa'a fil ardi wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.